Bello Yabo ya ce ba zai yafe wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Bello Yabo, shahararren malamin addinin nan a yankin Arewa, wato Bello Yabo Sokoto, ya ce ba zai yafe wa Janar Muhammadu Buhari ba. Bello Yabo dai ya daɗe yana jan kunnen Buhari akan mulkin da ya dinga wa 'yan Najeriya, wanda a yanzu ake neman mutane su yafe masa. Bello Yabon dai a cikin huɗubarsa ta ranar Juma'a da ta gabata, ya tambayi mazauna masallacin cewa mabiyansa za ku yafe wa Buhari, amma shi dai ba zai yafe masa ba. A cewarsa ba irin yadda ba su ba na jan hankalin shugaban ƙasa akan ya sassauta mutane wajen buɗe boda inda ƙasa ta faɗa mawuyacin hali, wanda Buharin ya kunnen uwar shegu. Bello Yabo Sokoto dai ya shahara a wajen adawa da gwamnatin Muhammadu Buhari a lokacin da yake kan mulki, wanda ya ce malamai kala-kala sun je.
Kun yahe musu haƙƙin ku? Ni dai wallahi al'azim ban yafe nawa ba. Wallahi nawa haƙƙi wanda an ka ce wallahi ban yafe shi ba. Allah ka san da Allah ban yafe ba, Allah ka isa mini. Kuma ku ce Allah ya isa muku. To, in akwai dan madahila ya to ya rufe bakin mu, ba madahila ba wallah. Kaji. Ɗan iskar nan da ka hawa wai ba wa shugabanni da zai fi mun bar to mun yi. Zukure mana ba ku da. Mun yi nasiya bisa mun bari. Mutum ya zalunce ku ce ba mu faɗi. Sun yi abin ƙwarai mana sai mu faɗi sun yi abin ƙwarai, Allah ya musu albarka. Sun yi mugu abu, mi zai baka son a faɗi don me ka yi mugu abu? Ha? Yanzu ka diba jama'a, don Allah yanzu ko da wannan gwamnati ta hau nawa buhun shinkafa yake? 8,500. Dubu.
Wannan kenan. Mabambantan ra'ayi na ci gaba da fitowa daga Najeriya dangane da kalaman Bello Yabo Sokoto, inda a shafinmu na Facebook muka karanta muku kaɗan daga cikin saƙonnin da talakawa 'yan Najeriya mazauna Najeriya suka dinga aikowa a shafin sada zumunta. Inda wasu suke cewa bai kamata a ce mutum ya mutu a ce ba a yafe masa ba, inda wasu kuma suke cewa kowa yana da haƙƙi akan mulkin da Buhari ya yi, amma ya yafe ko kuma kar ya yafe. Inda Abubakar Suleiman yake cewa babu yadda za a yi mutum a tusa shi wai sai ya yafe wa mutum, mutum a ra'ayin kansa ya ga cewa ya yi imani komai ya haƙura ya yafe. Amma fa hakan baya nuna cewa wai za a haƙura a ce ba za a yi maka hisabi ba, domin an ce ba yadda za a yi Allah ya yafe hakkin wani dan wani. Mu dai muna roƙon Allah ya ji kan musulmai, kuma idan tamu ta zo Allah ya kyautata makwancinmu, a sa kuma mu cika da kyau da imani. Kuma muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa, ya kuma ba mu shugabanni na gari. Sannan kuma muna roƙon al'umma da su ma su gyara halayensu, su bi koyarwa addinin musulunci, su bi koyarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku yi mana sharing ɗin bidiyon idan ya burge ku, kuna iya subscribing ɗinmu a tashar AA Boka TV. Mun gode, sai mu haɗu.